Kuke ba. Ku ce wa mutane za ku yi da'awar sunna, kuna da miliyan 100 a cikin account ɗinku, masallacinku yana buƙatar janareta na 30,000, amma kun samu wani fukataccen yaro ya fara sai da sukari, ya fara tara jali na 250, ku karɓe 30,000 wai sadaka, ku je ku siyo janareta, wai ya yi fi sabilillahi. Ku kuma fa kuɗin ku kun ajiye, kuna gina shaguna da gidajen haya, kuma kuɗin kun same su ne da sunan da'awa. Wallahi ƙarya kuke. Wallahi sai masu gaskiya ne suke iya da'awar sunna. Wallahi maƙaryata, wallahi 'yan kasuwa ne kawai za su yi kasuwanci da sunan addini ne. Sai ya zama abin da kuka faɗa da gaske kuke. Tuntuni mawaƙin Afirka ya ce manufa a faɗa kuma a aiki. Sai ce Sardauna yana ban mamaki, ma'ana Sardauna ya faɗa aikata yake, don haka Sardauna ya burge shi. Haka malamanmu suke. Kuna da'awar sunna, ɗalibi nawa kake da su? Amma za ka je bayan wata guda ka hau mimbarin ƙasa. Ɗalibai nawa ka karanta ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Bulugul Maram, Arba'una Hadis, Riyadus Salihin? Da watan azumi za ku tara mutane ku ta tura su su yi tafsiri. Yaushe ko koya musu tafsiri? Kun taɓa koya musu ulumun tafsir? A ina kuka koya musu? Kun tarbiyantar da su? Ina magana ne akan yana daga cikin sabubban da Allah ke tsara addini, sai Allah ya shirya wasu bayi salihai masu gaskiya, sai shirya su sai su yi wa addinin aiki. Wa waffaqahum lil haqqil mubin, kuma Allah ya datar da su zuwa ga bayyananniyar gaskiya. Fasaru yanfuna anhu tahrifal ghalin, sai su koma suna korewa addinin duk wata karkata da masu zaƙewa suka sa, wantihalal mubtilin, da kuma duk wasu kirkire-kirkire na maƙaryata, wa ta'awilal jahilin, da kuma duk wani ta'awili na jahilai mashirmanta. Min ula'ika alladhina staghawatuhum shayatin, daga cikin waɗannan da shaidanu suka batar da su, fa aghmadu a'yunahum, suka rufe idanuwansu, anid dala'il alwadihat, suka koma ba sa kallon dalilai waɗanda ke sarari. Wa asammu adhanahum anil ayatil bayyinat, suka kurumtar da kunnuwansu daga sauraron ayoyin Qur'ani waɗanda ke bayyana gaskiya ƙarara. Wa rakibu kulla sa'abin, suka hau duk wani tudu, duk wahalar shi. Wa ta'arradu lil akhta, suka tunkari duk wasu kurakurai da barna. Fatahu, suka ruɗe, fi da yajirin dalal, a cikin fage na bata. Wa fi za'amihim, amma kuma a cikin riyawa irin waɗannan mutanen suna ganin anna hadha huwa al-uslubul amsal, wannan shine salo wanda yafi kowanne dacewa, lil wusuli ila al-yaqin al-akmal, zuwa ga kaiwa ga yaƙini wanda shine yafi kowanne cika. Laqad tasaddat lahum at-ta'ifatu al-mansura, haƙiƙa waɗannan batattu sai aka samu wasu jama'a.